Hausa Afirka taku ce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like.
A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Yawwa, haƙiƙa haƙiƙa wannan magana gaskiya ne, gaskiya ne. Abinda kuke ganin ba gaskiya, gaskiya ne wannan. Menene abin da ke da kwai tare da ku? Kuna tare da abu ne wanda ya shahi ƙabilanci, mummunan ƙabilanci. Ko almuhim dai, almuhim mutum in dai ba naku ne ba wannan, in dai mutum ba naku ba ne ba, in dai ba naku ba ne ba, in ya taso ko wane ne wannan mutumin, ko wane ne, kuna yi mummunan zahin shi, ba kwa san shi, ba kwa san, in dai ba ɗiyanku ba ne ba da kuke ganin ɗiyanku da danginku da mene, in dai ba cikinsu ba ne ba, ba kwa san wani ya taso ku gane shi. Kuma almuhim wannan bidiyo ne almuhim na sallah. Kuma haƙiƙa ka cire shakka, ba yiwuwa ka ce ka zama mutumin kirki, bai yiwuwa ka ce ka zama mutumin kirki, kai mutumin kirki ne baka so ɗan wani ba. Ma'ana ka so wani ka ce kai baka san ƙabilanci ba, kana son wani, ko kai ke mulki kana ganin wannan mutumin duk ƙarƙashin da naka da wanda ba naka ba ƙarƙashin mulkin kai ke, lalle a ce ina son shi wannan, ina son shi, in nauyi zan hukunta shi, in ba nauyi ba zan hukunta shi. To wannan shine mulkin mutum zahirin daidai haƙiƙa. Yawwa, yanzu kamar abin da kuke ganin kamar cikin Cakire, abin da kuke gani menene cikin Cakire kuke gani ku ma me aka yi, ko me aka yi, kowa ya zama ƙarƙashin mulkin ku. Yanzu kamar an ka tsaka diba menene kenan za ka kallo, kamar yanzu wannan karo ɗan maimai Laure, wannan ita ce karo ɗan maimai. In ka diba wannan Lauren abin da ke gani, kana ganin ko ina ita ta watsa ɗayanta cikin gari. Almin ko me za su yi suke kurare, ko me za a yi ya kasance kowa ƙarƙashin mulkin sa yake, kowane mutum ya zo ƙarƙashin mulkin sa yake. In ma ba za su mulki ya kasance ko ina suna da area, sai su yi magana a yi a san su ko ba a san su ɗin ba, ya kasance lalle dai duk wani abu za ta taso a cikin Cakire sun san da shi. Wannan abun da kuke gani haka ne za ku yi, kuke ganin haka nan ne za ku yi shi, ko me za ta ƙarshen mulkin ku ne, kuna watsa ɗayan ku, kuna zan kai muku rahoton mutane kuna sani, yana aiki wajen mutane da ba san komai ba. Wallahi abu ne wanda ke aiki wajen mutane wanda ba san komai, wanda ba san abin da suke ba. To wannan abun yana tasiri wajen mutanen da ba san abin da suke ba. Mu dai alamin mun gode ma Allah, kuma mun tabbatar wannan abin da kuke ganin kun tsara ba gaskiya ne ba, abu ne wanda kwata-kwata ba za ya taɓa yiwuwa ba. Me ke sunan ka abin da ke gani in ka tsaka diba su wane ne masifar Cakire? Wannan masifar Cakire mutane ne guda biyu aka maka shege ɗan shegiya, wake sunan shi wannan Garba shege ɗan shegiya, wannan masifar Cakire horon horon wannan shi ne mai ɗan maya kenan. Na bi ɗin shi wanda ke zama na bi ɗin shi mai bi mishi munafiki shege ɗan shegiya ɗan gidan are maƙiyin Allah kafiri Isa Gaya. Wannan masifar Cakire wa'annan su ne. Kuma almuhimmi ne ke kwaran mutane kamar cikin Cakire rashin ɗaukan mataki. Mutum sai mummunan laifi ba a ɗaukan mataki gare shi, sai a dibi a ce wani ko ɗan uwa ne ko wane ne kawai shi kenan, sai a yi haƙuri sai a ƙyale shi, kuma gobe sai ya samu hili, kuma abin da zai yi wani fiye da wannan, fiye da wannan ma zai zo yi, ana yi ana gani a ƙyale shi, duk shi ke kawo wannan abun. Ke Kenan. To abin da muke kallo kenan, lalle wannan abin ko wannan abin duk da haƙiƙa kuka zo kuka tsara shi, kuke ganin wannan abin haka ne. Wallahi ni yadda za ku wanga mulki, ni yadda za ku wanga mulkin, ko kuma ni yadda za a wanga zaman tunda ku ni sai na ga yadda za a wanga zaman shine nake son, sai na ga yadda za a wanga zaman. Abin da kake son kana son ka biya buƙatar kai, abin da kake so, ni shine nake son sai na ga yadda za a yi wannan abin, yadda za a yi shine nake gani. Kaga akwai na biyu abin da ke da kwai menene ko kun haɗa alaƙa da mutanen ƙungiya kenan, ko kuna ɗaukar ku ɗauki armi ɗiyan su su armi ɗiyan ku ba don komai ba, kuna wata alaƙa ko ta kuɗi ce ko kuma ta biyan buƙata, ko kuma kasance lalle abin da kuke kallo uwayenku da kakanninku in ba su iya kawo muku ta fawa ba, kuna son a lalle sai kun samu wata fawa wadda za a gama kai, wadda kowane mutum ya zo ba wani labari za ka ba wani tasiri za ba wani abin da za shi ko kuɗi ko izza ko mai, dole sai kun toshe shi ya zama ƙarƙashin ku. Almuhim abin da kuke kurare kenan. To shi kenan, ai abin da za a kallo yanzu menene za a gani? Kamar yanzu ka diba mutanen ƙungiya menene ko mutanen ƙungiya abin da suke kallo lalle in aka ba su hili za su koma su nuna kamar tare da mu suke, kamar za su nuna kamar tare ake, kuma a lalle ba tare ake ba. Yanzu ka diba wannan ɗan iska shegin munafikin banza wanda ke wannan Isa Duda, in ka tsaka diba Isa Duda in banda ya zama sakare ɗan iska shi ma ai ba shi ne ma munafikin. Kaga yanzu yaro ne wannan shege, ina shi ina wani maganar riƙon gari. Kaga in ka diba wannan riƙon garin da yake duk abin da Garba za shi zai yi. Wallahi duk abin da Garba za shi, duk abin da Garba za Duda zai yi, duk abin da zai yi, dan abin da ke da kwai taimakekeniya gare su ta tsakani wanda suke suna ganin suna riƙon gari, suna control ɗin mutane, suna mulkin mutane, suna ganin wannan akwai wannan taimakekeniya. Kuma wannan abu mu bi izinin Allah ta'ala ba za a yi kiwon mu ba. Ko menene za ka kallo? Ka san akwai wani abubuwan da ke da kwai mutum da ke gani yana cikin cakiri na ganin sa ɗan buro ba shege muna yake yin iska sa karkari aladdu wanda ba san abin da suke ba, suna ganin a tsarin su sun sayar za su tsara mutum, su tsara maka abu, su ɗauko abu. Menene za su ɗauko? Sai su ɗauko abin da sai su tunzura ka, sai su tunkuɗa ka, sai ka furta da bakinka, shikenan sai a ce kai kan makanka. Haka ne ba? Abin da za ka kallo mu dai bayan mu ba ne ba, wallahi bayan mu ne, yin Allah ne. Wannan abin ma da kuka gani, abin da kuka kwarara ya kasance kamar wallahi Allah ne ya hana. Eh, duk abu ni duk abin da ka gana mutum wallahi ni ba wani komai ne, Allah ne ya kare ni dangance da wannan abu. Kake ganin ko balle ka kawo wani shege dan shege a kare munafiki Isa Zure, Isa Zure ke sune ko kuma Ali ko kan Ali ko dan gidan Ali ko wane ne. Ku fahimci abin da ke da kullu ana ce ta riga ta shige ku kula sai da za ku yi. Dan ai kun san ba wani lokacin da aka kure muku gudu kamar wannan gama, wannan gama shi ne aka kure muku gudu. Abin da kuke so ya kasance ga wani to shi ya kasance gare ku, abin da kuke so ya kasance ga wani shi ya kasance gare ku. Kuma abin da ke da kuwa sarkin siyasa ba wai gai abin da ba ke daure mana kai a zanki mu ana magana wai sarkin siyasa, wanda an cewa sarkin siyasa ba wai shi wani mutum ne mai ƙarfi, wani gendarme ne, wani ne wane ne wanda ke ka fahimci abin da ke da kai. Kana samun mutane sakarkari wanda ba san komai ba, wallahi kana samun mutane sakarkari ne wanda ba san komai ba, wanda ba san abin da suke yi ba. Kuma kana ganin kai a wannan jihar ta Maraɗi ba wata ƙabila ta taso za ta faɗa maka abin da gana ma kai gani ƙabilar banza, ƙabilar wai sakarkari aladu ɗiyan tsintuwa wanda ba san abin da ke mara asali, ba su da asali, wanda ba san duk inda suke ba, uwayensu na banza, kakanninsu na banza. Wannan ƙabilar banza ka ta gobara, ƙabilar gobara. Wallahi abin da ke da kwai a Nijar ba wata babban masifa, babban masifa wallahi wannan kace jihar Maraɗi kan wannan ƙabilar ta banza ta gobara, sakarkarin banza, sakarkarin muhi da ba san abin da suke yi ba. In kana da aladu ɗiyan tsintuwa sakarkari wanda kamar ka kai ganiya ba ka samu ɗan suna cikakke kamar cikin su. Kuma abin da nake faɗi ina ƙara faɗi kan gobara nake ƙara faɗi wannan duk gobaran da ke duniya ne saurari da ku nake. Wanda san abu yana da wata izza wadda za rage wanda rage wani ko kowa ne uban shi ba dan sunna ba ne. Na ƙara faɗi, na ƙara faɗi. Kuma abin da ke da kwai duk wata ƙabila ke gani ƙaramar ƙabila ce bata kai ga wato in wanda kuke gani bata kai ga kowace ba to cikin ta nake. Kuma kun san ko cikin wata ƙabila nake. Mu ƙarya kake yi a duniyar nan ba wani shegen da ya isa ya zo da wani iskanci ya zo ya zo mana da shi, wallahi musayil ya zo mana da shi mu ƙyale shi, mutunan ba a yi shi ba. Ka cire shakka kowane ne kai sai ka gani ne ga hili, ka cire shakka wannan ma'aruf haka ne. Kuma abin da ke da ko wannan damar za zuwa ko duk wata masifa za ta kasance a duniyar nan ko duk wata masifa ke ko na ce ta tattaro ta dawo cikin cakiri.
Na ƙara huɗu, in kun ji kuna iya ku je ku faɗa ma sarkin siyasa na ce Cakir Allah sauke muku masifa da uwayenku da kakanninku da jikokinku da kuma har dangin ku wannan gobara da ke Cakir wanda suka tai garin gaskiya suka tai lahira ko Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa da uwayensu da kakanninsu, Allah ya ƙara musu masifa. Wannan kaji abin da ke Isa Zure, Allah ya tsine ku shi albarka kana ji ko dan mami Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Hakan ne ko Abubakar Allah ƙara mai nauyin ƙasa, ai uban gayi Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Na faɗi wannan gayi in ka hosta ya ka faɗa ma saboda ka kwasa ya faɗa ma sarkin siyasa wa uban kanar kam uwa te mai garin Cakir Garba, in ka hosta ka te ka faɗa ma sarkin siyasa uban kanar kam uwa te kuma da ku nake wannan abu ya shiga kunnen ku. Assalamu alaikum.